Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu lanƙaya nahiyar Afirka, inda jirginmu zai sauka a jamhuriyar Nijar, a inda za mu kawo muku batutuwa da dama da suke ci gaba da afkuwa wato a jamhuriyar Nijar. A baya-bayan nan dai tattaunawa na ci gaba da wato kankama kan yadda za a sako shugaba Muhammadu Bazoum da kuma yadda za a miƙa mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum. Har ila yau kuma sojoji a jamhuriyar Nijar sun buƙaci ECOWAS ta janye musu takunkumai na tattalin arziki, a inda ECOWAS ka wato bayyana wani mataki wanda idan har sun bi to za su janye musu waɗannan takunkumai da kuma buɗe iyakoki. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mana cewa Najeriya ta buƙaci sojojin Nijar su bar Bazoum ya koma wata ƙasa. Har ila yau kuma Nijar da Burkina Faso sun janye daga ƙawancen G5 Sahel na Faransa kan yaƙi da ta'addanci. Yanzu kanan labarin kan riga ka saurara. Amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Najeriya ta buƙaci sojojin Nijar su bar Bazoum ya koma wata ƙasa. Shugabannin ECOWAS za su yi taro a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, a ranar 10 ga watan Disamba domin tattaunawa kan halin da wato yankin yake ciki. Najeriya na ƙara wato jaddada kira kan a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar da aka hamɓarar, wato Muhammadu Bazoum, tare da roƙon sojojin da ke mulki a ƙasar kan su bar shi ya tafi ƙasar da yake so ya tafi. Najeriya ce a halin yanzu ke jagorantar ƙungiyar ECOWAS, wadda ta saka wa Nijar ɗin takunkumi tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki a watan Yuli, wato 26. ECOWAS ta jima tana son a saki Bazoum nan take domin komawa kan kujerar shugabanci, sai dai sojojin da ke mulkin ƙasar na ci gaba da tsare shi, inda sojojin suka ce za a iya shafe shekaru 3 kafin a koma kan mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Wato muna son a saki shugaba Muhammadu Bazoum ta yadda zai iya barin Nijar, kamar yadda ministan harkokin wajen Najeriya wato Yusuf Tuggar ya shaida wa kafar watsa labarai ta Channels TV a Najeriya. Cire takunkumi, a inda ɓangaren nashi na maganar ya ce ba zai ci gaba da zama a tsare ba, zai tafi wata ƙasa wadda aka amince, daga nan ne za mu fara magana kan batun cire takunkumi. Ya bayyana cewa har yanzu ECOWAS a shirye take domin tattaunawa da sojojin Nijar. Kun san cewa damar nan na nan, a shirye muke a koda yaushe, za mu iya sauraron su, wato wuƙa da nama na hannunsu. Shugabannin ECOWAS za su yi taro a Abuja, babban birnin tarayya Najeriya, a ranar 10 ga watan Disamba domin tattaunawa kan batun yankin, wanda ya kasance yana fuskantar juyin mulkin sojoji tun daga wato shekarun 2020, kama daga Mali zuwa Burkina Faso da Gini da kuma jamhuriyar Nijar. A watan da ya gabata, wani yunƙurin juyin mulki a Saliyo ya yi sanadin mutuwar mutum 21, kamar yadda manyan jami'an gwamnatin ƙasar suka tabbatar a ƙasar wadda ke cikin ƙasashen ECOWAS. Ita ma Gini Bissau, wadda ƙasa ce ta ECOWAS, shugabanta wato Umaro Sissoco Embalo a ranar Asabar ya ce rikicin da aka yi a wannan makon, wanda a ciki akwai wasu daga cikin dogaran ƙasar, wato yunƙurin ne na juyin mulki. A dai wato rahoto dai da ke fitowa daga jamhuriyar Nijar, Nijar da Burkina Faso sun janye daga ƙawancen G5 Sahel na Faransa kan yaƙi da ta'addanci. Mali ce ta soma janyewa daga ƙawancen ƙasashen biyar da ke yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Shugabannin rundunonin sojojin Burkina Faso da Nijar a ranar Asabar sun ce sun janye daga ƙawancen ƙungiyar G5 Sahel ta ƙasashe biyar da ke yaƙi da masu tayar da ƙayar baya a yankin Sahel, lamarin da zai haifar da gagarumin koma baya kan yaƙi da ta'addanci a yankin. Ƙungiyar ta G5 Sahel, wadda aka kafa a shekarar 2024, ba ta taka rawar gani ba sosai Wato bata taka rawar gani sosai ba, inda a bara Mali ta fice daga cikinta bayan sojojin sun yi juyin mulki a ƙasar. A shekarar 2017 ne dai shugabannin ƙasashen biyar tare da goyon bayan Faransa suka amince su tura tawaga ɗaya ta jami'an tsaro na haɗin gwiwa domin fafutukar 'yan ta'adda a yankin. Amma yanzu sojojin da suka yi juyin mulki a Burkina Faso da Nijar da Mali dukkaninsu sun zargi Faransa da yin shishshigi a cikin lamarin bayan da ta tura ƙarin dakarunta yankin na Sahel. Burkina da Nijar sun yanke shawarar cin gashin kansu, inda suka janye daga ƙungiyar G5 Sahel, ciki har da ɗauke dakarunsu daga ranar 29 ga watan Nuwamba, kamar yadda ƙasashen biyu suka bayyana a sanarwar haɗin gwiwa. Ƙungiyar ta gaza cimma nasara, abin takaici ma shi ne babban burin ƙasashenmu na tabbatar da tsaro da ci gaba a yankin G5 Sahel ya fuskanci tarnaƙi daga gwamnatocin da suka gabata, abin da ya tabbatar mana cewa buƙatarsu ba ta dace da tsarinmu na samun 'yanci na kamala kamar yadda aka fayyace a shirin na G5 tun da farko, inji sanarwar. A wani jirwaye mai kamar wanka da suka yi wa Faransa, ƙasashen biyu sun ƙara da cewa ba zai yiwu ƙungiyar G5 Sahel ta riƙa cika muradun ƙasashen waje ba, alhali al'ummominmu suna shan wahala kuma ana ba mu umarni kamar wasu ƙananan yara a wani wato a hana jama'armu 'yanci. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma hakan zai ƙara wato mana ƙarfin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.